أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Masu girma, manya-manyan shehunnai da manya-manyan sharifai, jinin Sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, da manya-manyan muƙaddamai na ɗariƙu daban-daban, da mahalarta wannan taro, maza da mata, manya da manya, saboda duk wanda ya zo wajen matsala ta Sayyidina Rasulillahi to babba ne. Shi yasa na ce manya da manya, maza da mata, na mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah da ya haɗa mu a wannan farfajiya mai albarka. To amma an ce mini bako na musamman, ban san sanda na zama bako a wannan bagire ba. Wannan shago na Malam Nura, inda har yanzu yana cikinsa yana gwauranta, to a nan na zama, sai na wuni na kwana a wajen, ba wanda ya san ina nake, amma shi ya sani. To don haka ba zan zama bako ba. To a mataki na farko ina roƙo ga 'yan uwa da abokai su taimaki Malam Nura, su ɗauke shi daga wannan shago, su samu wata wanda za ta ɗauke shi ta ƙara narka shi cikin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mun gaji da ganin shi a haka.
Ya kamata a bashi wata.
To Ban yi niyya na ce wani abu ba.
Ya kamata a bashi wata.
To amma duba da halin da ƙasanmu take ciki da gari, taɓarɓarewar rashin tsaro, rashin zaman lafiya da ake ta ruɗa mutane, kaza ta faru, kaza ta shigo, kaza ya bayyana, kaza abubuwa mara daɗi. To shi ne zan yi ‘yan nasiha wadda za ta fito da girman Annabi, sannan kuma muka ji wani abu za mu lazimce shi wanda zai mana amfani, ba a gidajenmu ba, ba a garinmu ba, a duniya ma baki ɗaya. Menene wannan abu? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama za a yi hijira daga Maka zuwa Madina, sai ya yi niyya da zummar za a tafi gidan Sayyidina Abubakar, tare za a yi hijira da shi. Da ya niyya zai tafi gidan Sayyidina Abubakar, sai ya bar Sayyidina Aliyu a cikin gidan shi. Da ya bar Sayyidina Ali, ya kamata a yi shiru. Ya bar Sayyidina Aliyu a kwance a kan shimfiɗarsa, ya lulluɓa da mayafin Annabi. Ku ji wani abu. Ya taso za a fito waje. To a lokacin kuma kafirai sun yunƙuro sun zo ƙofar gidansa da zummar za su aiwatar da wani abu wai na kisan Annabi, wai na kisan Annabi. Haihata haihata, ba zai taɓa yiwa ba. Da ya zo zai fito, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya turo mala'ika Jibrilu cewa a gaya wa Annabi kafin ya fita waje ya karanta ayoyi 8 na farkon suratu Yasin. Ayoyi guda 8, kuɗan ajiye min waɗannan ayoyi 8 na farkon suratu Yasin. Annabi ya karanta ya fito, kafirai suna waje da makamai. Duka karatun da ya sai aka rufe musu idanuwansu gaba ɗayansu. A wata ruwaya kuma aka ce bacci aka sa musu mai nauyi. Menene fa'idar wannan wahayi da aka saukar mai cewa ga abin da zai karanta?
Shi yasa na yi shimfiɗa da wannan. Har ya tafi sai ya dawo. Hikima ta Annabi, saboda shi ba mai tsoro ba ne, ba wanda ake tsoratarwa ba ne. Wanda suke tare da Annabi ma ba sa tsoro, ba a tsorata su, ba a firgita su, ba a razana su. Har ya tafi sai ya dawo suna kwakwance, ya ɗebi ƙasa yana zuba musu a aka maɗiga kenan. Saboda me? Saboda su gane wani ya wuce fatana, mutum ya wuce. Kuma abu na biyu, don su gane ba ta bayan gida Annabi ya haura ya gudu ba, baya guduwa. Wanda yake tare da Annabi ma baya gudu, baya tsoro. Don su gane ba ta bayan gida ya gudu ba, shi yasa ya zuzzuba musu wannan ƙasa don su gane an fita, an bi ta nan. To, suna farkawa sai suka ga ƙasa haka, alamun an fita. Suka ga Annabi bai fito ba, sai suka shiga cikin gida. Suna shiga cikin gida sai suka hangi Sayyidina Aliyu a kwance da mayafin Annabi ya lulluɓa. Sai suke cewa wane yana bacci, wai Annabi ne yake bacci. Suka jira, suka jira, bai tashi ba. Aka je aka ɗaga mayafi. Garin ɗagawa sai Sayyidina Aliyu sai ya farka. Yana farkawa sai ya gansu a kan shi cako-cako. Sai suka ce, "Ina shugaban naka?" Saboda jarumi ne. Sai suna cewa, "Ina shugaban naka?" Sai ya ce, "Allah ne ya san inda yake." Amsa ta fita, Allah ne ya san inda yake. Bai ce yana nan ba, bai ce baya nan ba, kawai Allah ne ya san inda yake. Suka gama duba-duba, suka gane Annabi fa ya fita, suka haƙura suka tafi. Zan datse abin a nan kan na nutsa. Fa'idar kawo a wannan kisa saboda wannan ayoyi guda takwas na Suratu Yasin. To, ina ba wa kaina shawara da 'yan uwa maza da mata, ya kamata a wannan hali da muke ciki mu dinga karanta wannan ayoyi guda takwas kullum. Ba mutum ba, ba aljan ba, duk masifar da ta tunkaro ka, in dai ka yi yaƙini, ka yi yaƙini, ka yi imani da Allah da Annabi, babu abin da zai same ka.
Allahu Akbar.
Albarkacin wannan garinmu zai zauna kalau da ƙasar baki ɗaya, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Malam Nura ya yi kasida amma ban ji muryar shi ba. Ko da yake sanda nake zaman shagon nashi a ina yin kasidu. Musamman akwai wata kasida da ba mu buga ta ba ma, Fijam Ikum Is'adi. In ya jinna yin ta tana da jan numfashi sosai. Fijam ikum is'adi munnu bihi asiyadi ya rahmatan jawadi antum zawul ihsani jam'ikum. To, amshinta ne wannan. Shi kuma baitin in aka yi sai an ja numfashi sannan za a sauke. Misali a ce واللطف والمعروف من غير ما تسويف جودوا على الملهوف الوالح الخيران. To, ya kamata Malam Nura a ce mun ji muryar ka kai ma, saboda ka zauna da ni.
Allah ya To, a kira shi ya dora mana.
Ai ya kamata a ce. A'a, ai shi ne.
Allah ne saka.
Alhamdulillah, abu mai ban sha'awa.
Na'am.
Tun a lokacin Nura masoyin Annabi ne.
La ilaha illallah.
Duk abin da za a yi bai taɓa cewa ba ni ₦5 ba.
Allah ya saka.
Amma sanda muka je Madina muka dawo, sai da ya ce akwai wata hula da ka je ka kalli rauda da ita, dan Allah ina bara.
La ilaha illallah.
Saboda ta je ta ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zai je bene na nan, zan je benen Alhaji na nan, Alhaji Lito.
Na'am, ina zaune.
Yawwa.
Ina zaune.
Mu je mu yi dabdalan mu da makarantar Sharu ga ta nan, duka a nan muka yi dabdala. Wani ya ganna sai ce ɗan shago tara ne, wani ya ce ɗan yan ganda, wani haka dai. Zawiyar Sharif Shehu Malam Mukafa, wajen Shehu Baba Farin Bini, Nan ma ba wanda zai ce ba ɗan nan ba ne. Mun yi dabdala, amma a ne ba a siyasa ba, ba a kasuwanci ba, a ƙaunar Annabi. To yanzu haka akwai ayari da za mu tafi Madina da mutane mu 40, albarka Annabi. To yanzu muna da 32 ko da uku a ƙasa wanda an yi list, an tabbatar da su. Allah kuma ya tabbatar musu. To idan na tafi Madina na ban Nura, ban yi halarci.
Allahu Akbar.
Saboda haka, Malam Nura, na sani ba na mantuwa, akwai fasfot da Alhaji ya sa aka yi masa, na san yanzu ya yi expire.
Alhamdulillah.
An taɓa yi. An taɓa yi wallahi. An taɓa yin fasfo ɗin wallahi, baka mance ba. Baka mance ba, an taɓa yin fasfo ɗin wallahi.
Alhaji ya maka.
An taɓa yi wallahi.
Ya yi expire.
An taɓa.
Saboda ko sani na da fasfot ɗin nan an kai shekara 3 ko 4.
An taɓa yi wallahi.
Amma ka je ka yi renew, ka sabunta shi.
La ilaha illallah.
Kuma wannan baiwa Allah wanda kuka yi kasida da ita.
An wasa ce, ciki ɗaya. Ciki ɗaya suka fito. Ciki ɗaya suka fito.
Za a bata atamfa turmi 10 da zobe.
Allah ya saka mana.
Zobe wanda mata suke sa, wanda nake sa a ran takuta hannu.
Allah ya ninka masu sutura. Allah ya saka mana.
Allahu Akbar.
Ina neman tuba.
Allah ya maimaita, Allah ya ƙara maimaita.
Ina tuba.
أجرني من النيران يا خير باهمي، وسلم على المختار من آل هاشم، شفيع الورى يوما إذا أمره
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Eh, na gaya muku.
A faɗa.
Wallahi Annabi ya yi aikin nashi. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya yi aikin nashi. Allah ya ta maimaita mana. Allah ya tabbatar dan manzon Allah. Allah ya tabbatar dan Annabi. Mu ma Allah ya lamunce mana. Allah ya lamunce mana, ya lamunce mana.